Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya buƙaci 'yan siyasa su ajiye batutuwan zaɓe a gefe a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar tsaro da take addabar ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta daina baiwa wato malaman jami'o'i albashi. 'Yan kwana-kwana sun ceto wani zakara da ya faɗa rijiya a Kano. A labarin ƙetare kuwa, Masar ta yi amai ta lashe akan batun hana sallar tahajjud. Sai kuma a fagen tamola, inda wato Liverpool da Villarreal za su raba raini yau Laraba a Anfield. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga dukkanin jam'iyyun siyasa a ƙasar nan da su ajiye batutuwan zaɓe a gefe su kuma haɗa hannu da gwamnatinsa a ƙoƙarin da take yi na magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da wasu jigajigan jam'iyyun siyasa suka yi buɗe baki a fadar Aso Rock tare da wasu manyan 'yan kasuwan ƙasar nan, inda ya ce rashin tsaro shine babbar matsalar da ke damun kowane ɗan Najeriya. Shugaba Buhari ya ce a makon jiya yayin taron babban kwamitin gudanarwa na jam'iyyarsa ta APC, an fitar da ƙwaƙƙwarar matsayar cewa jam'iyyar za ta ci gaba da ƙoƙarinta na ƙarfafa turakun dimokuraɗiyya a dukkanin matakan mulki a ƙasar nan. Ya kuma taɓo batun sauƙaƙa kasuwanci a ƙasa, inda ya shaida wa manyan 'yan kasuwa da ke ɗakin taron cewa gwamnatinsa ta taka rawar gani a fagen inganta yanayin kasuwanci a Najeriya. Sannan ya buƙaci su taimaka mata wajen kawar da talauci da samar da ayyukan yi ga matasa. Yayin da yake magana a madadin jam'iyyun siyasa da suka halarci shan ruwan, Injiniya Yusuf Yabagi, wanda shine shugaban jam'iyyar Action Democratic Party wato ADP a turanci a taƙaice, ya bayyana shugaba Buhari a matsayin mai yaƙinin gina dimokuraɗiyya na gaske. 'Yan kasuwa da suka halarci shan ruwan sun yi tsokaci, inda Mr. Kola Adeshina, wanda shine shugaban kamfanin Sahara Group, ya ce tilas ne shugaban da zai gaji Muhammadu Buhari ya rungumi salon ƙarfafa gwiwar jama'a kan samar da sabuwar Najeriya, ba gina kanshi ba kawai. A yayin da zaɓukan shekarar 2023 ke ƙara kusantowa, ƙungiyar mamallaka kafafen watsa labarai na yankin arewacin Najeriya wato NBMOA a turanci a taƙaice, ta buƙaci masu sha'awar tsayawa takara a kowane mataki da su yi amfani da kafafen watsa labaran nasu wajen tallata kawunansu ga al'umma. Muƙaddashin shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri ne ya yi wannan kira ranar Talata a wajen taron manema labarai da ƙungiyar ta shirya a birnin tarayya Abuja. Ajiyan Yawuri ya bayyana cewa ƙungiyarsu ta NBMOA tana da gidajen rediyo da talabijin fiye da 100 da ke da masu sauraro sama da mutane miliyan 65 a sassan arewacin ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa idan aka yi amfani da su yadda ya kamata, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen wayar da kan masu zaɓe game da irin shugabannin da ya kamata su zaɓa. Ya ce musamman a irin wannan lokaci da ƙasar nan ke fama da ƙalubala da dama da suka haɗa da ta'addanci, matsalar yara da ba su zuwa makaranta, tsananin talauci da sauransu. Dole ne duk wani mai buƙatar ƙuri'un jama'a ya yi amfani da kafafen watsa labarai wajen yi musu bayanin irin rawar da zai taka wajen samar musu da sauƙin rayuwa idan suka zaɓe shi a kowane irin muƙami ne. Ajiyan Yawuri ya ƙara da kiran mamallaka kafafen watsa labarai da su ci gaba da wato yaɗa wa al'umma ingantattun shirye-shirye. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin nan na babu aiki babu albashi kan malaman jami'o'in ƙasar nan da ke kan yajin aiki. Idan mai kallo bai manta ba dai, ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU ta tsinduma yajin aikin mako 4 a ranar 14 ga watan Fabrairu na wannan shekara, wadda ta sabunta bayan ya ƙare. Shugaban ƙungiyar National Association of Academic Technologists, Comrade Ibeji Nwokoma, Ta malaman jami'o'i ya tabbatar da cewa ba a biya mambobin ƙungiyar albashinsu na watan Maris ba. Sai dai Mr. Nwokoma ya ce matakin na gwamnati ba zai hana su neman hakkokinsu ba. Jami'an hukumar kashe gobara ta Kano sun yi nasarar ceto wani zakara mai shekara 1 bayan ya faɗa wata rijiya a unguwar Kwali da ke birnin jihar. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi shine ya tabbatar da hakan a garin Kano, yana mai cewa sun samu kira ne daga mazauna unguwar inda suka gaggauta amsa kiran tare da ceto zakaran da ransa. Rahotanni sun kuma bayyana cewa tuni aka miƙa wato zakaran ga mamallakinsa mai suna Abdullahi Umar. Kakakin hukumar kashe gobaran ya kuma yi kira ga jama'a da su guji barin rijiyoyi a buɗe domin gudun wato faruwar makamancin hakan a nan gaba. To idan muka koma batun tsaro kuwa, hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bankaɗo wani shiri da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka ƙulla da nufin kai hare-hare kan muhimman ababen more rayuwa da sauran wuraren da jama'a ke yawan zuwa kamar wuraren ibada da shaƙatawa, musamman a lokutan bukukuwan sallah. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta DSS Dr. Peter Afunanya ya sanya wa hannu ta bayyana cewa makasudin 'yan ta'addan shine cimma wasu muradu na son kai tare da haifar da fargaba a tsakanin 'yan Najeriya. Wani ɓangaren na sanarwar ya ce ma'aikatar tsaro ta farin kaya ta cikin gida ta janyo hankalin jama'a kan shirin 'yan ta'adda na mayar da ƙasar nan shekarun baya wajen ɗana bama-bamai a sassan ƙasar nan. Don haka an umarci jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum, sannan su kasance a ankara tare da sanya ido da kuma kai rahoto ga jami'an tsaro kan duk wani wato motsi da basu gamsu da shi ba. Shugaban hukumar ta DSS Alhaji Yusuf Magaji Bichi ya yi fatan gudanar da bukukuwan ranar ma'aikata da bukukuwan sallah cikin lumana da alkhairi ba tare da wani cikas ba. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Masar ta yi amai ta lashe akan matakin hana yin sallar tahajjud a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan sukar da ta sha ne daga al'umma na wato al'umma musamman musulmi da suka saba haɗuwa a goman ƙarshe na watan Ramadan domin gudanar da ibada ga Ubangiji. Ministan lamuran addini na ƙasar Muhammad Muktar ya bayyana cewa sun so su hana haɗuwa a masallatai na sallar daren ne domin wato gudun yaɗa cutar corona. Amma musulmai sun ƙalubalanci matakin gwamnatin wadda ta amince mabiya addinin Kirista su haɗu don gudanar da bikin Ista a makon da ya wuce da kuma filayen wasanni da ake cika su maƙil. A wani ɓangaren kuwa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba shi da niyyar komawa Twitter ko da an dawo masa da shafinsa wadda aka rufe lokacin yana shugaban ƙasar. Jagoran na jam'iyyar adawa ta Republican dai ya ce zai ci gaba da amfani da nashi shafin na sada zumunta da ya ƙaddamar mai suna Truth Social a turance. Sai dai sau ɗaya kawai ya wallafa wani abu a shafin tun bayan da aka ƙaddamar da shi a watan Fabrairu. An dai rufe shafin Trump na Twitter ne na dindindin tun bayan da aka tsige shi daga mukaminsa na shugaban ƙasa karo na biyu, kuma bayan da magoya bayansa suka afka ginin majalisar ƙasar. To a labarin wasanni kuwa, Liverpool ta karɓi bakoncin Villarreal da za su kara a wasan farko na dab da na ƙarshe a Champions League ranar Laraba a filin wasa na Anfield. Liverpool ta kawo wannan mataki ne bayan da ta fitar da Benfica, ita kuwa Villarreal Bayern Munich ta casa a kakar bana. Liverpool mai fatan lashe kofi huɗu a bana bayan da ta ɗauki Carabao Cup tana ta biyu a teburin Premier League da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Manchester City mai jan ragama. Villarreal mai riƙe da Europa League kuwa tana da maki 52 a mataki na bakwai akan teburin na La Liga na bana. Wannan shine karo na uku da wato a kaka biyar da club ya kai Liverpool wasan dab da na ƙarshe a babbar gasar tamolar ta zakarin Turai. Masu kallon mu, iyakaci rahotannin da labaran namu ya tanadar muku kenan a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube, Twitter da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyinku na hannu, wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir Da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na wato tace labaran na karanto muku nake mana fatar ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji da kariyar shi, musamman a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.